Pixel ko Samsung? Wannan tambaya ne mai muhimmanci. Kowanne daga cikin wayannan wayoyi suna da dalilin da ɗaya ya fi ɗaya ta wani ɓangare. Misali, idan ka ɗauki Pixel, akwai software mai kyau, akwai processor mai kyau, sannan kuma za ka samu su ba su cika samun issue irin abin da ya samu software ko wani abu makamanci haka ba. Sannan kuma a ɗaya ɓangare, idan ka ɗauki Samsung, za ka samu wayoyi ne da suke da display mai kyau, suke da kyamara mai kyau a ɓangaren wayoyin Android. Saboda haka zaɓen wani waya ya kamata ka saya a cikinsu, ba kamfani za ka duba ba. Na farko, wani model na waya za ka saya a cikinsu. Misali, yanzu bayan da za a yi ka haɗa Pixel 6 da kuma Note 10 ko S10, saboda in ka dubi, ko da a ce a shekaru sun zo kusan ɗaya, amma za ka samu irin ingancin da suke da shi har yanzu na ɗaya ya fi ɗaya. Har yanzu za ka samu irin Pixel 6 akwai software update. In ka ɗauki yanzu irin S20, za ka samu ba software update na kamfanin Samsung da sauransu. So wayannan abubuwa ne da suke da muhimmanci don za ka kalla ka duba a kan waya. Kada ka duba kamfani, amma ka duba ingancin kowane model daga Samsung ɗin da kuma shi kanshi Pixel ɗin. Wannan da muhimmanci sosai.